Alaikum warahmatullah. Ina so in aika saƙo na kira da kuma roƙo da tunatarwa zuwa ga malaminmu kuma ubanmu Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, jagoran Ƙadiriya a wannan yanki, ba ma ka ce iya Kano ba. Malam Karibu mutum ne da yake da kiyaye mutuncinsa da ƙimarsa, bai fiye shiga rigingimu da yawa waɗanda waɗansu mutane suke shiga ba. Iya da wasu kamanceceniya ta wasu fuskoki da irin malamai masu dattako irin su Malam Abdulwahab, waɗanda za ga sun zama ma iyaye. Malam Karibu a kowace ƙungiya kake mutum ne da za ka girmama shi ka mutunta shi, domin ya zama uba kuma mutum ne wanda iya matuƙar ƙoƙari. To amma ba da ina faɗin wannan yabo a kansa ba don muna ɗariƙa ɗaya ba, ni a guna ɗariƙa sama ɓata ce. Eh, za ka ji kalmar kamar ta yi nauyi, amma ko na faɗa ko ban faɗa ba iya magana kenan. Inda shari'a ce da na koma ciki. A fahimta ta shi ma kansa kuma abin da nake kai ɓata ne na zama ɗan izala. A gunsa ɓata ne, dan da ya yadda shari'a ce zai dawo cikinta. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, tsakaninka da wanda kuka raba ƙungiya a addini shine ka yadda layin da ike kai ba zai kai gacci ba. Inda ka yadda zai kai gacci za ka bi. Amma abin mamaki, mun ga Malam Karibu da ƙimarsa da hankalinsa da iliminsa da dattako irin nashi, ya ɗauko wani abu wanda ya yi kama da walawala, shine ɗauko wani gashi a kwalaba ka nuna wa al'ummar Kano, mutane masu ilimi masu hankali, ka ringa jika shi a ruwa botiki botiki kana cewa a zo a sha, wai ruwa ne da ka jika gashin annabi, wai wannan gashin da ya zo da shi gashin annabi ne. Wannan abin bai yi kama da abin da ya kamata a ga Karibu ya zo da shi ba. Domin duk wanda kuma abin mamaki ta bakin Kwankwasa da ya ce Kano ko da mai ka zo an fika, in matsiya ce ka zo da ita Kano akwai mutsiyaci a Kano. Ta yi kan ba dan ko da mai ka zo an fika ba, dan Allah wa zai zo da wannan tatsuniyar? Kuma ka ga wai mutanen Kano suna ture ne an samu wanda suka yadda. To matsalar shine yanzu ko zuwa kai ka fito da wata aƙida ka ce akwai Allah a gabas, akwai Allah a yamma, Allah biyu ne, sai an samu wani mahaukacin ya bi ka. In ban da haka ba mahaukacin da zai bi ma wata tafiyar. Akwai tafiyar da za a gama kaman ba za ta samu mabiya ba. To yanzu ka zo da tatsuniya irin wannan ka ce wai ga gashi, kuma yan uwa abin da ba ku sani ba bari in gaya muku. Ka je ka bincika a ina Karibu ya samo wannan gashin. Wani mutum ne ɗan Sudan ya zo mar da gashin. Sudani ba Balarabe ba. In za a zo da gashin annabi, kana tsammanin daga ina za a samu shi? Daga Makka ko Madina? A ce King Abdulsalam, King waye, King Fahad sun da suka kiyaye shi gashi kaza a gidan tarihi kaza, saboda kima da daraja ta Najeriya da musuluncinta da kaza, an yi haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Saudiya an karɓo gashin. Ko Saudiya tana da gashin annabi za ta bayar, ba ta hannun Karibu za ta ba da shi ba, mafi karanci ta ba da shi ta hannun sarkin musulmi na ƙasa gaba ɗaya. Wannan gashin Sheikh Karibu ya samo shi ne a gurin wani Sudani. Shi wannan mutumin ɗan Sudan da ya zo da wannan gashin ya ce Karibu ya ce gashin annabi ne. Idan kuka bincika tarihinsa za ku ji yanzu haka baya iya shiga Dubai. Dubai da a Dubai yake aka koro shi. Kan mu ga tarihin wancan mutumin ɗan Sudan. So nake ku fahimci dama wani mai laifi ne. Me zai sa a wata ƙasa a ce an ƙwace maka fasfo na zama a ƙasar, an koro ka ƙasar ku? Kaga cikakken mutum ko dai mucuci ne ko dama ɗan damfara ne. Wannan na gaya muku abun fa. In ka bincika currently mutumin da ibada wannan gashin ya ce wannan gashin annabi ne, Karibu ya karɓa, yazo yake wannan abun. Mutumin fa ɗan Sudan ne. Kuma yanzu haka wannan mutumin ɗan Sudan da ya zo da wannan ƙaryar yanzu haka baya shiga Dubai, saboda ko yayi wata damfara ko wata 419 din. To abin nufi mutumin da a tarihi ma tarihinsa ya kiyaye makaryaci ne, tantiri ne, wata ƙasar ma take neman sa, a ce shine zai zo ce muku wa Karibu wannan gahin annabi ne, kuma Karibu ya karɓo ita iya abin nan. Wanda ya fi dacewa a Ƙadiriya izo da wannan tatsuniyar shine rigi-rigi dan malam kanan Karibin. Akwai wani makake za a gani yana haka iya gilu-gilu haka, to in wannan ne ba mamaki. Amma Karibu mutum ne dattijo ne mai hankali, kawai ɗari kai ce ta ruɗe shi watakila ya zame, tana ma ɗan adam mai zamiya ne. Amma kamar rigi-rigi dan malam za a gani wani makake wanda ya zo yake cewa ni ba na fi profesa, tunda a shekara 3 an yi digiri, shekara 3 an ƙara digiri, shekara 3 an ƙara digiri na uku, shekara 3 ka samu profesa. Ice nawa kenan? Suka ce shekara 12 kenan. Ice to ni shekara ta wajen 27 ina karantar da hadisi, na fi profesa ko mun profesa ba? Kun ji in ba makakke ba, wato akwai rigi-rigi da yawa a ɗariƙa.
Ya manta shi kansa ya saba wa kansa. Wancan fa shekara 3 yana digiri ana koya mar. Ya ƙara shekara 3 yana digiri na biyu ana koya mar. Ya ƙara digiri na uku, iya digiri na uku ana koya mar. Kai kuma ya kara ka 100 ma amma kai kake koyarwa. Da za ka zama professor. Shi wancan shekara kaza ya 12, wa mu ɗauki lissafin sa ma. Shi wancan shekara 12 fa ana koya mar. Kai kuma ka ce kai ne kake koyarwa. A to in na gama ahalari zan iya fara koyarwa yau, in ya kai 100 ina koyarwa. Amma ba nan zama malamin fiqh ba. Amma wanda ya je shekara 3 a gaban malami bayan ahalarin ya sa na gaba ana koya mar, zai zama gwani. To irin wannan rigi-rigin da yake cikin dariƙa, irin rigi-rigi dan malam kenan. To tunda dama shi wannan kaga za ka kowa san gaula ne haka irin kaman Afirka ma yake. To shine ya kamata ya zo da wannan tatsuniya, amma ba karibi ba.